8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, ga kanin labaran. Wasu bayanai daga jihar Neja sun ce sojin Najeriya da 'yan banga daga Benin sun kashe tarin makiyaya bisa zarginsu da taimakawa 'yan ta'adda. Mahukuntan Mali na ci gaba da kame waɗanda ake zargi da hannu a hare-haren makon jiya da ya kai ga kisan ministan tsaro. Tankiya ta ci gaba da tsananta tsakanin Amurka da Iran game da rakiyar jiragen dakon kaya a mashigin Hormuz da kuma sabon tayin sasanci tsakanin ƙasashen biyu. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Bayanai daga yankin karamar hukumar Borgu a jihar Neja da ke Najeriya sun ce haɗin gwiwar jami'an tsaron ƙasar da 'yan banga da kuma taimakon wasu 'yan sa kai daga jamhuriyar Benin sun cafke makiyaya da dama tare da kashe su a bisa zarginsu da zama 'yan leƙen asirin ƙungiyar 'yan ta'adda ta Ansaru. Nuru Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewar an kai samaman ne a yankin Kabe da ke karamar hukumar ta Borgu a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda aka halaka waɗanda ake zargin suna taimakawa 'yan ta'addan da leƙen asiri akalla 41 sakamakon turjiyar da suka nuna wa jami'an tsaron. Honorable Abdullahi Muhammad Nasir, shugaban yankin karamar hukumar ta Borgu, ya yi mana ƙarin bayani.
Ita gwamnatin jihar Niger da Najeriya ta hito da tsare-tsare wata kusan 2 da ta wuce akan da cewa Fulani da suke kiwo a cikin dajin Kainji Lake Forest da kuma haraban garuruwa da ke ciki. Akwai inda aka killace musu a wani gunduma da ake kira Shagunu District. Gwamnati ta ba da ultimatum, in aka zo aka fara clearance, duk wani da aka iske ba nan ba, to kaga duk abin da ya same shi.
Wani batu da ya ɗauki hankali kuma shine labarin taimakon da jami'an tsaron sa kai na jamhuriyar Benin suka kai wa takwarorinsu na Najeriya, lamarin da shugaban karamar hukumar ta Borgu ya ce ba abin mamaki ba ne.
Wa'annan mutanen da aka ce sun zo 'yan banga daga Benin, 'yan kabila ɗaya ne, administrative convenience ne na yau mu mun same kanmu a Najeriya, su suna Benin. Abubuwa da ake ana tare.
Zuwa lokacin da muka naɗi wannan rahoto dai, rundunar sojin Najeriya bata ce komai kan lamarin ba. Zalika babu ƙarin bayani kan ko rundunar sojin Benin na da masaniya kan rawar da 'yan sa kai daga ƙasar suka taka wajen kai samaman haɗin gwiwar tare da takwarorinsu na Najeriya.
To yau Litinin ne babbar kotun Najeriya za ta ci gaba da sauraron karar mutanen nan shida da ake zargi da yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Bola Tinubu, yayin da kotun soja a nata ɓangaren za ta yi nata zaman a ranar 8 ga wannan wata don ci gaba da sauraron wannan kara. Wata sanarwa game da wannan shari'a da aka raba manema labarai ta nuna cewa mai shari'a Joyce Abdulmalik ta sanya rana 29 30 ga watan Afrilu sai kuma 4 da 5 ga watan Mayu don sauraron wannan kara, tare da duba yiwuwar bayar da belin waɗanda ake tuhuma ko akasin haka. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya jagoranci buɗe tashin alhazan ƙasar zuwa ƙasa mai tsarki domin aikin hajjin bana. Maniyata 500 ne dai suka tashi tun a yammacin Lahadi, yayin da hukumomin kula da aikin hajji suka yi ƙarin haske kan ƙoƙarin da gwamnati ke yi don ganin masu jiragen sama ba su yi asara ba saboda tsadar makamashi da ake fuskanta a halin yanzu. Ismail Abba Yusuf shine shugaban hukumar alhazai ta Najeriya, ya yi wa RFI Hausa ƙarin bayani.
Eh to, kamar da yadda kuka gani, tsarin da muka yi ya yi kyau ƙwarai da gaske. Mahajjata daga jihar Kogi su 500 sun hau jirgi, insha Allahu za su kama hanya. Batun tsadan man jirgi, mun zauna mun yi magana da masu jiragen sama, kamfanonuka masu jiragen sama, sun gaya mana matsaloli da suke da shi, suna son a tallafa musu don kuɗin mai ya tashi. Za su suna cewa kalla za su yi asaran dala 400 kan kowane alhaji, don haka suna neman tallafi wajen gwamnati. Amma akwai shawarwari guda biyar da gwamnati ke dubawa, kuma insha Allahu za a musu wani abu. Damuwar gwamnati shine ba a son alhaji a ƙara mishi nauyi, kuma su masu jirgin sama ba a son su yi asara. Don haka insha Allahu gwamnati za ta yi wani abu kar a yi asara, kuma kar shi alhaji ya nemi ƙari wajen shi.
Kalaman Ismail Abba Yusuf. Mahukunta a Mali na ci gaba da kame mutanen da ake zargi da hannu a farmakin da 'yan bindiga suka kai cikin watan jiya a birane da dama na ƙasar. To sai dai la'akari da girman wannan farmaki, mutane irin su Adamu Garba da ke bin sa ido a game da wannan barazana ta tsaro da yankin Sahel ke fuskanta na ganin cewa ya zama wajibi sauran ƙasashe, musamman na yammacin Afirka, su jingine sabanin da ke tsakaninsu da sojojin da ke mulki don tunkarar wannan lamari da ke ƙara rincaɓewa.